Akwai yiwuwar abin da ya faru a ƙasar Iraki ya faru a Iran. Ina nufin Amurka na shirin tura dakarun sojinta cikin Iran ta ƙasa. Amma kafin mu duba wannan, bara mu fara da ƙudurin zaman lafiya da Trump ya gabatar. Shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ya gabatar da wani shiri da ya kira na zaman lafiya mai ɗauke da buƙatun su 15 domin kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakaninsu da Iran ɗin. Sai dai abin da Amurka ke kallo a matsayin tayin zaman lafiya, Iran na masa kallon buƙata ta miƙa wuya. A tsakiyar wannan shiri akwai wata buƙata muhimmiya kwalli ɗaya. Iran ba za ta taɓa mallakar makamin ƙare dangi ba. Kuma domin tabbatar da hakan, shirin ya buƙaci Iran ta wargaje shirinta na nukiliya, ta miƙa tataccen uranium ɗinta zuwa wata ƙasar, ta rufe gabaki ɗaya cibiyoyin nukiliyar ta, sannan ta amince da tsauraran matakai na sanya ido daga hukumar IAEA, hukumar da ke sanya ido kan harkokin nukiliya a faɗin duniya, reshe na Majalisar Ɗinkin Duniya. Duk a cikin shirin ya zama wajibi Iran ta rage yawan makamai masu linzami da take kerawa, sannan ta katse duk wata alaƙa da take da shi da ƙungiyoyin ƙawancensa a yankin da Amurka suka bayyana a matsayin 'yan ta'adda, kamar Houthis na Yaman, Lebanon, Gaza da dai sauransu. Uwa uba, ta zara hannunta gabaki akan mashigar Hormuz, su mai da ita abin da suka kira da free trade zone, ma'ana yankin kasuwanci na duniya da babu wanda ke da iko da shi. A matsayin sakamako kuwa, Amurka za ta sassauta takunkumai da suka kakaba wa Iran, sannan za ta tsayar da yaƙin na tsawon wata guda don ci gaba da tattaunawa. Sai dai Iran bata zo hannu rabbana ba, ta taho da nata bukatun a rubuce. Na farko, Iran ta buƙaci cewa a dakatar da duk wasu har-hara cikin gaggawa na dindindin, ba na wucin gadi ba, sannan a bata tabbacin cewa babu wani abu makamancin irin wannan zai sake faruwa a nan gaba ko kuma tayar da sabon rikici bayan cimma yarjejeniyar sulhu. Na biyu, ta buƙaci a biya ta diyyar duk asarun da wannan yaƙi ya janyo mata. Na uku, a tabbatar da cewa ita ke da cikakken iko da mashigar Hormuz tare da yin watsi da duk wata buƙata na zara hannunta akan mashigar. Na ƙarshe, a dakatar da duk wasu hare-hare a Lebanon, Gaza da Yaman. Sai dai a sakamakon rashin jituwa da mabambantan ra'ayoyi, Iran ta yi watsi da gabaki da wannan shiri na Trump. A cewa Iran, shirin ya fi fifita ɓangare guda. Abin da nake so ku fahimta dangane da wannan batu na zaman lafiya shine Trump shi ke buƙatar zaman lafiya, amma yana son a cimma zaman lafiya a bisa muradansa. Baya son abin ya zama kamar ya zubar da kimarsa a idanun duniya. Domin duk da cewa ya gabatar da shirin zaman lafiya, a gefe akwai gagarumin shiri na soji da suke yi. Amurka ta ƙara tura dakaran soji da ɗan dama zuwa yankin, inda aka barbara su ɓangarori daban-daban kuma a cikin shirin ko ta kwana. Kawai abin da suke jira umarni. Kuma abin da ya fi jan hankali shine Amurka ta fito da wasu sojojinta na musamman waɗanda ake kira da Elite Unit da kuma 82nd Airborne. Waɗannan sojoji ne da sai ta ɓaci ake fito da su, sun samu horo na ƙarshen kwano. Hakan na nufin cewa idan hagu ta ƙi, Trump na iya komawa dama. Ma'ana, idan aka gaza cimma sulhu, Trump na iya amfani da ƙarfin soji ta ƙasa a Iran. Sai dai Iran ba wai ta zira ido ba ne tana kallo, ta ce a shirye take, ta shirya kowane irin yanayi. Da haka yanzu ba za mu iya gaggawa cewa an kusa cimma zaman lafiya ba, domin da wannan gagarumin shiri na soja da ke gudana a gefe, komai na iya faruwa. Za dai mu ci gaba da sanya ido.